Fa ana dai wata ga wata. A yanzu dai a halin da ake ciki, inda a baya hankali gaba ɗaya karkata ya koma can ƙasar Amurka a daidai lokacin da Amurka ta ce za ta kai hari Iran. To kuma a yanzu Amurka ta bayyana akan cewa ta janye gurin kai farmaki Iran tare da sanya mata wasu sabbin dokoki. Sai dai kuma ƙasar Iran ta bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, ita ta riga ta shirya kai farmaki, kuma haka zalika dole sai ta kai farmaki, dole sai Amurka ta ɗanɗani kuɗarta. Wannan kalmar ya gagarin matuƙar tayarwa da Amurka hankali, kuma ya ba Amurka mamaki da sauran ƙasashen duniya akan cewa har Iran ta kai ƙasar da za a nemi sulhu, ita kuma ta ce dole sai ta kai farmaki. Sannan kuma a halin da ake ciki, babban abin da ya ƙara tayar da hankalin Trump shine, idan ba ku manta ba, a shekara ta 2024 lokacin da Donald Trump yake yaƙin neman zaɓensa, an yi yunƙurin harbinsa da bindiga, inda bindigan ya shafi kunnensa. Sai gidan jaridar Iran ta ɗauki wannan hoton ta wallafa, ta bayyana akan cewa wannan karan harsashi ba zai saba inda aka aike shi ba, wannan karan inda aka aiki harsashi nan zai je. Shin me ƙasar Iran take nufi da Donald Trump? Wannan kalmar ya gagarin matuƙar tayar da Donald Trump hankali, inda ya gagarin matuƙar bashi mamaki. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda a karon farko ƙasar Saudiya ta fara burge musulman duniya, inda ta bayyana kan cewa kwata-kwata ba za ta taɓa ƙyale Amurka ta yi amfani da ƙasar ta ko kuma sararin samaniyar ta domin kai hari a ƙasar ta Iran ba. Sannan in ba ku manta ba, za mu kawo muku rahotanni irin yadda za ku ji sojojin Amurka da suke Iraki da Siriya, wallahi da sun tattara ina su ina sun gudu, saboda suna tsoron za a iya kai musu, Iran za ta iya kai musu farmaki. Kun ga kenan ko a iya yanzu tabbas Iran ta yi nasara, ko da bata kai harin ba, domin fa duk duniya babu ƙasar da take gigita Amurka sama da Iran. Duk duniya babu wata ƙasa da ta taɓa yi wa Amurka barazana har Amurka ta fara tsoratan gurin janye dakarunta sama da Iran. Ko tunanin ku akwai ƙasar da ta taɓa yi wa Amurka barazana ne bayan Iran? Iran ta yi barazanar cewa za ta kai farmake-farmake, kuma shirye take daga zarar idan Donald Trump ya sake ya kai mata hari. Ta shirya, inda ta fito da wasu sabbin makamai da wasu missile da wasu rokoki, wanda abin sai da girgiza hankalin duniya. Ashe Iran tana da tarin makamai, tana da tarin makamai fiye da tunanin masu tunani a jibge. Banda fa makamin nukiliya wanda aka ce a lambaran ba za ta mallaka ba, ita kuma ta ce dole dole sai ta mallaka. To a halin da ake ciki ta fitar da wasu makaman da suka gigita Amurka, wanda Amurka ta tabbatar da cewa idan ta kai wa Iran hari, wallahi ba za ta sha ba, ko da kuwa za ta samu nasara. Kamar a ce irin yadda ake da boss da actor ne abin, kun ga dole sai actor ya ci kutumin ubansa kafin yake samun nasara. To ko da kuwa ba mu da tabbacin ma Amurka za ta iya samun nasara akan Iran, wallahi ko da tsiya-tsiya Amurka ta ɗanɗana kuɗarta, wanda hakan ne dai ya sa Amurka ta ga gwara ta ɗan fara janyewa kaɗan-kaɗan saboda kar a nuna ta tsorata, amma kuma ta lafta wa ƙasar da duk wata ƙasa da take hulɗa da Iran, ta lafta musu haraji. Shin ma wace ƙasa ce Iran? Ta ya aka Iran take girgita ƙasashen duniya? Sannan kuma ba a halin da ake ciki, bari mu koma mu karanto muku yadda ƙasar Saudiya ta fara burge musulman duniya, irin yadda musulmai suka fara jin daɗi akan kusan za mu ce a karon farko ƙasar Saudiya ta yi abin da ta dace, wanda aka jima a ga Saudiya bai taɓa yi ba. To amma ko me yasa Saudiyan ta yi hakan? Ko Saudiyan ita ma ta tunanin cewa tabbas Iran ba kamar Falastinu ba ne, Iran ba kan wallasa ba ce, saboda Saudiya ita ma wasu na ganin cewa kamar tsorata ta yi yasa ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ƙyale Amurka ta yi amfani da sararin samaniya ta gurin kaiwa Iran hari ba, saboda Saudiya tana tsoron kada Iran ta fusata ta fara jefa mata ruwan rokoki, domin ta san cewa Iran ta fi ƙarfinta. Shi yasa gwara tun yanzu ta nemi sulhu da ƙasar ta Iran, inda wasu na ganin cewa dan dole ne fa yasa Saudiyan ta bayyana wa Amurka haka, ba fa wai dan suna taimakon ƙasar Iran ba ne, kawai dai saboda sun ga an fi ƙarfin su ne. Domin halin da ake ciki dai a taƙaice, Saudi Arabia ta sanarwa ƙasar Iran cewa ba za ta ba da izini Amurka ta yi amfani da ƙasar ta ko filayenta ko sararin samaniyar ta domin kai hari ba. Wannan saƙo ya zo ne yayin da ake zargin yiwuwar Amurka ta ɗauki matakin soji. Tabbas Saudiya, wannan kalma da Saudiya ta yi akan cewa kwata-kwata ba za ta taɓa lamunta ƙasar Amurka ta yi amfani da ƙasarta ko kuma wasu fili ko kuma sararin samaniyar ta gurin kai farmaki ƙasar ta Iran ba. Sannan kuma babban abin da ya ƙara tada hankalin Amurka shine a yanzu fa halin da ake ciki, ƙasar ta Iran fa ta buɗe sararin samaniyar ta, wanda a baya a lokacin da ake zanga-zangan ta kulle sararin samaniyar. To kuma amma a yanzu Ana yunkurin za ka yi mata farmaki, sai ga ta buɗe sararin samaniyar ta. Wallahi irin abubuwan da ƙasar ta Iran take shigo da shi yana gagarumin matuƙar tada hankalin Amurka, domin abubuwan nasu yana ɗaurewa ƙasar Amurka kai. Kwata-kwata babu tsoro, kwata-kwata babu tsoro a cikin lamarin ƙasar ta Iran. Babu tsoro ko kuma a'a irin nuna an karaya. Kusan kullum ƙara fito da ƙwarin gwiwansu suke yi, wanda hakan ke gigita kafiran duniya. Wanda a yanzu ƙasar ta Iran ta ƙara gwajin wani hatsabibin makami mai suna S-400. Sojojin juyin juya halin ƙasar Iran sun yi gwajin wani hatsabibin makami S-40 wanda aka samar da shi domin ya yi aikin kakkaɓo makamai masu linzami da jiragen yaƙi. Wato duk wani jirgin yaƙi mai matuƙi da wanda ba shi da matuƙi, wato duk wani jirgi marasa matuƙi da kuma jirgi mai matuƙi da makamai masu linzami da yake sararin samaniyar ƙasar Iran, wannan makami mai suna S-400 zai kakkaɓo shi ko da a ina yake. Amurka da ƙawarta Isra'ila ba su da masanar cewa Iran ashe ta mallaki wannan makami, wanda asalin makamin ƙasar Rasha ce ta ƙirƙire shi. Sai dai Iran ɗin ta yi gwajinsa kafin duniya suka tabbatar da cewa ashe Iran dama ita ma tana da wannan makami. Allah, ƙasar Iran har yanzu tana ci gaban da ƙara gigita duniya, saboda a yanzu ne Iran take fito da irin muggan makaman da Allah ya mallaka mata, wanda Amurka bata taɓa tunanin cewa Iran ta mallaki wannan makami ba. Domin fa a yanzu fa halin da ake ciki fa, Amurka ta fara tsoron ƙasar ta Iran fiye da yadda take tsoron ƙasar Rasha. Amurka yanzu tana tsoron ƙasar Iran, tana shakkan kai hari ƙasar Iran fiye da yadda take shakkan kai hari ƙasar China ko kuma North Korea. Ashe dama ƙasar Iran ta mallaki irin waɗannan mugayen guggun makamai. Masu sauraro, ba muna kawo muku wannan rahoton ba ne saboda wai yabo ko kuma a'a jinjina ko kuma ku tunanin muna goyon bayan Iran ne kai tsaye. A'a, muna kawo muku ne irin abubuwan da Iran ta mallaka, domin fa su Amurka su ma fa suna amfani ne da kafafen sada zumunta suna tsoratar da mutane, suna barazana, sannan kuma suna amfani ko a fina-finansu za ga suna yawan fitar da makamai, suna nuna duniya sun mallaki makamai. Wasu lokutan ma kawai suna amfani da kafafen sada zumunta suna kanzon kurege. Wasu lokutan ma ba su mallaki abubuwa ba, amma su fito midiya, shugaban ƙasar Amurka sai fito midiya yana faɗa. To kun ga kenan mu kuma dole ne za mu kawo muku rahoton abin da ma muka gani da kuma abin da muka ji da kuma abin da masu bincike na sama da mu suka tabbatar mana akan me Iran ta mallaka. Ashe Iran kawai ba ta son ta fito ne tana bayyana irin abubuwan makaman da ta mallaka. Haba, ashe ba abin za ba ne wato Ayatollah Khamenei kawai kallon Amurka yake yi. Ashe Iran ta san me ta taka, ashe Iran ta san me ta dogara da su, ashe Iran ita kaɗai ta san makwancinta. Yanzu ta fara fitowa tana bayyana duniya wace ce ita. Tuni Amurka ta fara janyewa. Tun da kuke kun taɓa ganin ƙasar da ta tsaya wa Amurka a wuya? Amurka ta yi barazana, ta yi barazana, amma ta janye. In ba kuma ta fa lokacin yaƙin Isra'ila da Iran, ƙarshe fa Amurka ta yi barazanan, ƙarshe fa sai da Amurka ta zo ta nemi sulhu. Ko kun ɗauka a banza ne ya sa Amurka kwata-kwata ba ta ƙaunar Iran ta mallaki makamin nukiliya? Iran fa har yanzu ba ta tabbatar da duniya ta mallaki makamin nukiliya ba, amma duniya ta san cewa tabbas Iran saura ƙiris rage ta gama mallakan makaman nukiliya, ba makami guda ɗaya ba. A yanzu Iran ba ta mallaki makamin nukiliya ba. Ƙasar da duk duniya take tsoronta wato ita ce Amurka, amma Amurkan tana shakkan Iran, alhalin kuma Iran ɗin ma bata mallaki makamin nukiliya ba. Yanzu masu sauraro, ana ku tunanin idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, masu sauraro, don Allah ku ce Allahu Akbar, domin Allahu Akbar yana gigita mana su. Don Allah ku ci gaba da mana da comment, ku ci gaba da yin comment kuna bayyana mana irin naku ra'ayoyin, saboda su ƙara jin tsorata, su tabbatar da cewa Iran fa bayan ƙasar Iran, ko da ko ƙasashen duniya sun juya Iran baya, Iran tana tare da musulman duniya. Dan Allah kuma na comment da Allahu Akbar, sannan ku ci gaba da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Sannan da Allah ku ci gaba da sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ci gaba da kwantar da hankalinsu, su tabbatar da cewa Amurka ba za ta iya ja da Iran ba. Domin akwai 'yan uwa da suka shiga cikin damuwa saboda suna tsoron Amurka. To 'yan uwa, muna muku albishir da kwantar da hankalinku. Wallahi Iran a shirye take fiye da yadda ba kwa tunani. Iran tana da makaman da Allah ne kaɗai ya san iya ƙarfin adadin makaman da Iran ta mallaka. Iran ta kwashe sama da shekaru 30 babu abin da ta fi mai da hankali face ƙirƙirar makamai, saboda ta san cewa Amurka ba za ta taɓa ƙyale ta ba. Ba fa iya saboda makamai ba ne fa yasa Amurka ta ƙyale Iran, a'a, akwai tarin ɗumbin albarkatu. Kai duk wani kasuwanci da duk wasu ƙasashen duniya da suke takaman kasuwanci suna bin ta kusan Iran ne.
Saboda Iran ta yi bodo da ƙasashe manya-manya, Iran ta ƙunshi abubuwa da dama wanda idan Amurka ta zama tana juya Iran, to wallahi Amurka ta fi ƙarfin kowace ƙasa a duniya, hatta ƙasar ta Rasha. Shi yasa kaga har yanzu burin Amurka ta gaya zai ta ga tashi mallaki ƙasar ta Iran, wanda kuma abu ne mai matuƙar wahala. Sannan kuma fa a halin da ake ciki, wato babban Janaral Mohsen Rezaei ya fa bayyana kan cewa wannan yatsan da Trump yake nunawa shi babu abin da yake fusata shi, kuma ya ɗauki ƙudirin aniyar matuƙar idan Amurka ta kai wa Iran hari, to ya alƙawarin cewa sai ya guntule wannan yatsar na shugaban Amurka Donald Trump. Kuma ji kuma ya bayyana kan cewa idan Amurka ta sake ta kai musu hari, to idan suka fara kai farmaki, duk duniya babu malukin da ya isa ya ba su haƙuri ko kuma ya dakatar da su su tsakaita wuta har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi. In suka fara kai farmaki, ba za su taɓa dakatawa ba har sai sun samu nasara ko kuma an samu nasara a kansu. Amma in suka fara, duk duniya babu ƙasar da ta dakatar da su. Wannan kalmar na Mohsen Rezaei ya ƙara gagarin matuƙar tada hankalin wasu duniya, ya ƙara sa Isra'ila ta ƙara firgita akan cewa ashe akwai ƙasar da za ta iya yi wa Amurka haka a daidai lokacin da ta san cewa tabbas Amurka za ta iya kai mata hari, saboda sun san waye Donald Trump. Amma maimakon su ja da baya, sai aka kaman ana musu barazana, su kuma kaman suna ƙara hura wutan ne. Ana musu barazana, su kuma suna ƙara fusata, kamar ana ƙara watsa musu fetur ne. Wanda a halin da ake ciki, wallahi Isra'ila ta fi kowace ƙasa yanzu tsorata da lamarin ƙasar ta